Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano za ta gudanar da tantance wato albashin ma'aikatan jihar don kaucewa samun gibi a cikin albashin ma'aikatan. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta tabbatar da ƙudurin dokar jami'an tsaro masu kula da wato dazuzzuka na ƙasa tare da wato ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar da ke daƙile safarar mutane ta Najeriya NAPTIP ta bayyana cewa wasu ƙananan yara biyu da aka yi safararsu a jihar Akwa Ibom zuwa jihar Taraba an ceto su. Yayin da Majalisar Dokokin Jihar Rivers tana shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa bisa zargin su da aikata almundahana. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 17 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta umarci dukkan ma'aikatan jihar da su je domin tantance albashinsu na watan Maris ɗin nan kafin a biya su domin hana samun kuskure a ciki. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Ibrahim Faruk ne ya tabbatar da hakan a yau Litinin a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ofishinsa da ke jihar. Sakataren ya bayyana cewa gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne bayan yin ƙorafi akan yadda ake zabtare albashi daga ma'aikatan na watan Janairu wato da aka yi na ma'aikatan a watan Janairun da ya gabata. Faruk ya ce za a yi tantancewar ne ta hanyar kafe bayanan albashin ma'aikatan a ma'aikatun gwamnatin jihar da kuma hedkwatar ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar don a yi tantancewar a cikin sauƙi. Alhaji Faruk ya ce a kowanne ma'aikata za ta duba bayanin albashinsa da aka kafe domin tabbatar da sunayensu da kuma adadin albashin da za a ba su. Sakataren ya ƙara cewa dukkan wani ma'aikaci da ya ga an zabtare masa albashinsa zai iya shigar da ƙorafi ga ma'aikatar da yake aiki ko kuma hukuma don yi masa gyara. Har ila yau ya ce gwamnatin ta kuma kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Abdullahi Musa, inda kuma kwamitin zai gudanar da aikin tantancewar a cikin gaggawa don ganin an biya ma'aikatan albashinsu na watan Maris a kan lokaci. A cewar sa, tantancewar ba za ta shafi ayyukan ma'aikatan gwamnati da hukumomin jihar ba, inda ya buƙaci da ma'aikatan da su ɗauki wato tantancewar da muhimmanci don kaucewa dukkan wata matsala a kai. A nan kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin ya bayyana cewa majalisar za ta tabbatar da ƙudurin dokar jami'an tsaro masu kula da dazuzzuka ta NFSS ba tare da ɓata lokaci ba. Barau ya bayyana hakan ne a yayin da babban kwamandan hukumar ta NFISS Dr. Joshua da tawagarsa suka kai masa ziyara a birnin tarayya Abuja. Ya ƙara cewa Najeriya tana da matuƙar buƙatar aikin hukumar don magance matsalar 'yan bindiga, ta'addanci, garkuwa da mutane da sauran laifuka da ke wato da aka aikata a dazuzzuka. Barau ya ce idan aka tabbatar da ƙudurin dokar ta NFSS zai ba su damar yin aiki sosai tare da sauran rundunonin tsaron Najeriya don kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ya kuma yaba wa shugabanni da jami'an hukumar akan irin gudunmawar da suke bayarwa a ayyukansu. A jawabin babban kwamandan rundunar Joshua ya bayyana cewa ziyarar tasu na da nasaba da yin tuntuɓa da kuma yi wa mataimakin shugaban majalisar dattawa bayani akan buƙatar tabbatar da dokar hukumar. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna CAN ta yabawa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani bisa yadda yake tafiyar da salon mulkin jihar. Shugaban ƙungiyar na jihar Rabaran Caleb Ma'aji ne ya bayyana hakan a jiya Lahadi a gurin buɗe baki Da gwamnan ya shirya wa limaman mabiya addinin Kirista da manyan shugabannin Kiristoci a gidansa Kashim Ibrahim a jihar. Ma'aji ya ce ƙungiyar su ta Kiristoci ba za ta gushe ba wajen yi wa Gwamna Uba Sani addu'ar samun nasara, duba da yadda yake sanya su a cikin harkokinsa. Shugaban ya bayyana cewa Gwamna Uba Sani ya kasance mai haɗa kan kowane ɓangare, kuma hakan na baiwa ɓangarorin damar gudanar da dukkan abin da ya kamata na ci gaban jihar ta Kaduna. Ma'aji ya kuma ƙara da cewa yadda Gwamna Uba Sani ke tafiyar da mulkin jihar, hakan ya nuna cewa gwamnatinsa ta yi zarra da gwamnatin baya da ta shuɗe, wanda hakan ya baiwa mabiya addinin Kirista na jihar ƙwarin gwiwar jin wato zamowa 'yan asalin jihar. Bugu da ƙari, ya ce a shekarar 2023 da ta gabata, Gwamna Uba Sani ya halarci taron bikin Kiristoci wanda ya kasance karo na farko, inda kuma ya yi musu alƙawarin cewa zai ci gaba da halarta a kowace shekara. A cewarsa, a don haka ba za su gaza ba wajen yi wa Uba Sani addu'o'i domin ganin ya ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a koda yaushe. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 kowace rana tun a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan sako ne daga 'yan kishin ƙasa.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani.
Amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar magance safarar bil'adama ta Najeriya NAPTIP ta samu nasarar ceto wasu ƙananan yara guda biyu da aka yi safarar su daga jihar Akwa Ibom zuwa jihar Taraba. Babban kwamandan hukumar na yankin birnin Oyo a jihar, Emmanuel Owen, ya tabbatar da hakan a yau Litinin. Ya bayyana cewa tun da fari hukumar ta karɓi ƙorafi akan ɓacewar yaran guda biyu, 'yan shekara 16 da kuma shekara 17, waɗanda suke rayuwa tare da iyayensu a birnin na Oyo. Sai dai binciken da hukumar ta NAPTIP ta yi ya gano cewa wani da ake zargi, Christian Gombe, ya yi tafiya zuwa birnin na Oyo, inda ya ja ra'ayin yaran da ba su wato da bin sa don yi masa aiki a jihar Taraba, kuma ba tare da yarjewar iyayensu ba. Awani ya ce biyo bayan samun ƙorafi, nan take suka tuntuɓi jami'an su da ke jihar Taraba tare da sanar da su akan batun, inda nan take aka fara neman yaran, inda ya ce bayan waɗanda ake zargi ya tabbatar da cewa hukumar tasu ta shiga lamarin, sai ya yi hanzarin mayar da yaran kai tsaye. Da wato ɗaya daga cikin yaran ɗan shekaru 16 ya bayyana cewa sun haɗu da Gombe ne a wajen buga cacar Bet9ja a kan titin Nwaniba, inda ya ba su damar yin aiki a jihar Taraba. Sai dai ya ce ba a ba su ko sisi ba tun daga lokacin da aka ɗauke su har zuwa lokacin dawowa da su gaban iyayensu a ƙarshen makon nan da ya gabata. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirye-shiryen tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu bisa zargin su da aikata rashin ɗa'a. Cikin wani kundin bayani an bayyana cewa bisa dogaro da sashi na 110, wato bisa sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya da aka yi wa kwaskwarima na shekarar 1999, mambobin majalisar suna masu gabatar da ƙorafe-ƙorafe wato ƙorafin wato rashin ɗa'a a gare su daga gwamna da kuma ayyukan da suka shafi ofishinsa. Wato kundin ya yi bayani kuma ya bayyana wato kundin ya yi bayani yayin da ya ƙorafi akan sakaci da wadaƙa da dukiyar al'umma wanda ya saɓa da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya a matsayin dalilan tsigewar. A nata ɓangaren, ita ma mataimakiyar gwamna Ngozi Odu, 'yan majalisar sun zarge ta da aikata makamantan irin laifin. Majalisar Dokokin Jihar ta Rivers ƙarƙashin jagorancin Martin Amaewhule, wanda magoya bayan tsohon gwamnan jihar na Rivers ne Nyesom Wike, ne suka karɓi takardar wato buƙatar tsige shi biyo bayan karanta ta. A ƙarshe, 'yan majalisar sun umarci magatakardar majalisar da ya wallafa dukkan zarge-zargen da ake yi wa gwamnan da mataimakiyarsa a shafukan jaridun ƙasar nan aƙalla guda uku, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. A nan kuma, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 a jihar Legas, Dr. Abdulaziz Adediran, wanda ake kira da Jandor, ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Adediran ya bayyana ficewa daga PDP ne a yau Litinin, makonni kaɗan bayan sanar da ficewarsa daga jam'iyyar tasu ta PDP. A cewarsa, ya fice daga PDP ne sakamakon rashin ladabtarwa da kuma rikicin cikin gida da jam'iyyar ke fama da shi, inda ya ce wannan shine babban dalilin da ya sanya ya fice daga jam'iyyar. Kazalika ya ce kafin barin nasa PDP sai da ya tattauna da abokansa na siyasa da magoya bayansa tare kuma da shugabannin wasu jam'iyyu da suka haɗa da ADC, YPP da SDP, daga bisani ya wato yanke shawarar komawa jam'iyyar APC. Jandor ya shaidawa magoya bayansa cewa komawarsa APC hakan zai taimaka matuƙa wajen ci gaban jihar, inda ya buƙaci da su ma su shigo jam'iyyar don ƙara samun ci gabanta. Ɗan takarar ya nuna takaicinsa kan yadda jam'iyyar ta gaza magance matsalar cin dunduniyarta tun a lokacin zaɓen 2023. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto a madadin Mansur Umar, muke cewa mu yi saurin lafiya.